Kuma duk mutumin da ya ce ma bai yarda da hadisi ba, tambayoyi guda uku zaka mai, zai ƙaryata kanshi shi da kanshi. Kakka ba kanka wahala ka ƙaryata shi, tambaye shi, shi ya ƙaryata kanshi. Ka yarda wa aqimu salata wa atu zaka? Eh, na yarda. So nawa ake sallah? Zai ce ma so biyar. Sai ka ƙyale shi. Ita kuma zakka so nawa? Aya ɗaya ta haɗa su. In dai ka yarda za a yi sallah so biyar a faɗar ka zallan ƙur'ani, haka suke cewa ko? To ita ma zakka so biyar za a ba da. Domin kakabcin ƙur'ani ba inda aka ce so nawa za a ba da zakka. Hadisi ne zo ya bayani akai. Sannan yanzu idan aka zo hudda zakka, ana hudda zakka shanu? Ana hudda. Ta raƙumi fa? Ana hudda. In ma ka ce zamanin annabi babu, ko a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baka san ana cin gero ba, ai ana cin alkama. A ƙur'ani nawa ne aka ce a hudda zakka? Zakka shanu nawa ce? Ta raƙumi fa? Ta ƙananan dabbobi? Duk wannan hadisa annabi ne suka bayyana. Da haka in mutum ya ce maka bai yarda da hadisi ba ko bai yarda da sunna ba, to shi da kanshi zai warware kanshi. Sannan ayoyin Alkur'ani sun yi bayani akan ruku'i, sun yi bayani akan sujada, sun yi bayani akan qira'a, mutum ya tsaya, wa qumu lillahi qanitina. Wanda ake fara yi? In ka ce tsayuwa ake fara yi, sai mu ce ko akwai aya? Ko me ake karanta a ruku'i? Kuma daidai nawa ake wannan lokaci? In ba a karanta komi, daidai minti nawa za a tsaya kafin a dago? Shi yasa in mutum yana so ya zauna lafiya, sai Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Duk abin da annabi ya zo muku ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da annabi ya hana ku ku hane shi. To shi yasa da Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka, kayi riko da abin da aka yi ma wahayi, shine Alqur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu ko wanke fuska aka zo, ayar Qur'ani ta ce a wanke fuska, amma bata ce maka sau nawa za ka wanke ba. Wanke hannu sau nawa za a yi, hadisi ne ya ce. Kafa sau nawa za a wanke, hadisi ne ya gai. Duk wannan in mutum ya ce bai raba, to abin da zai biyo baya shine cewa sai dai ya amfani da hankalin shi. Sai mu ce to shikenan, yanzu ka yarda kai amfani da hankalinka, baka yarda kai amfani da hankalin manzo ba. To Allah ta'ala ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Lalle kai kana kan tafarki madaidaici. Wa innahu, lalle shi Alqur'ani, la dhikrun laka, ɗaukaka ce gare ka ya kai ma'aikin Allah, wa liqaumika, kuma ɗaukaka ce ga mutanenka. Wa sawfa tus'aluna, da sannu za a tambaye ku game da haƙƙin Alqur'ani a gobe kiyama. Duk wanda ya riko da Alqur'ani zai samu ɗaukaka duniya da kiyama. Zaman lafiyanka a duniya, karatun Alqur'ani yana ciki, imani da shi da kuma aiki da shi.